بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما ماذا كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 26 ga watan 4 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani da muka saba yi a cikin wannan wata na Ramadan a kowace rana, kuma yau muna darasi na 23. Muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin Suratun Naml, kuma mun yi matashin kai da ayar da Alaramma ya karanta mana yanzu, wa iza waqa alqawlu alaihim. Bismillah.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa iza waqa alqawlu alaihim, jiya in ba a manta ba mun ƙare kan ayar da ta ce innaka la tusmi'ul mauta, kai annabi baka iya jiyar da matattu kira, wala tusmi'us summa du'a, kuma ba za ka iya jiyar da kurame ba, iza wallau mudbirina, in suka ba da baya. Muka ce almauta ɗin nan imma ya zama da aka ce innaka la tusmi'ul mauta, kai annabi Muhammad ana jawo hankalinka ne cewa ka yi wa na raye wa'azi, in suna raye ne abin zai masa amfani, duk wanda ya mutu ko mi ka faɗa ba zai masa amfani ba. Na biyu kuma tana da ma'anar cewa waɗanda suke da hankali da lura da hangen nesa shi wa'azi zai ma amfani, amma almauta ana nufin kafirai marasa imani, duk abin da za ka faɗi wannan zuciyarsu ta riga ta mutu. To sai Allah mai girma ɗaukaka cewa ma anta bi hadir umi an dalalatihim, baka iya shiryar da kura wato makafi ga barin batansu. Shine makaho ya kauce hanya ka ce da yatsa zaka ɗaga hannu kana mai nuni, in dai makahon ne na gaske ba zai fahimce ka ba. Aka ce in tusmi'u, ba wanda zaka iya jiyarwa, illa may yu'minu bi ayatina, sai waɗanda suke yin imani da ayoyinmu, fahum muslimuna, suna musulmai. Sai Allah ya ce wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Idan bala'i, alqawlu a nan ana nufin azaba, idan azaba za ta auka wa mutane, to baiwa azabar ta same su ba tare da an yi masu wa'azi ba, sai an tada masu mai wa'azi, sannan in sun ƙaryata ne za a yi masu azaba. Amma ba a tada mai wa'azi ba, haka kawai a kama mutane da azaba, Allah baya yin haka. Wannan aya tana fassara wasu ayoyi ne da Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah bai zama yana hallakar da al'umma kan zalunci haka kawai alhali mutanen garin masu gyara ba ne. Wata aya ta ƙara cewa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahliha zalimun. Allah ce ban hallakar da al'umma sai in an aikawa mutanen nan mai wa'azi ya masu wa'azi sun ƙaryata, sannan Allah ya kama su. Shine wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kuma ya ce zalika allam yakun rabbuka mulikal qura. Allah bai zam yana hallakar da mutane haka kawai ba sai in ya aika masu masu wa'azi sun karyata. Shine zalika allam yakun rabbuka.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Shine Allah bai zama haka kawai zai hallakar da al'umma Mutanen garin kawai ba su ji cewa kaza haramun ne, kaza halak ba. To a nan wannan aya malamai sun mata sharhi, sun yi bayanai da dama cewa wai idan ƙarshen alkiyama ya zo, za a tada wata dabba za ta tadda mutane. Idan kai ɗan wuta ne ma, a goshinka za a rubuta ɗan wuta, in kai ɗan aljanna ne za a rubuta ɗan aljanna. Idan an zo sayayya ma za ka iya cewa ɗan wuta nawa ake sai da kaza, ya ce to ɗan aljanna da dai kaza ake sai da, amma ba da kaza. Shine har mai bakan dami ya yi bayani ya ce na ƙata Salihu tana zuwa, wai ita ce in ta zo za ta bambance ɗan wuta da ɗan aljanna. Shine akarjina lahum dabbatan. Malaman hadisi na sosai suka ce ai ba a kira sunan dabbar ba a nan. Su kuma malamai masu tarihi su kuma suka ce a'a, sunan dabbai na ƙata Salihu. Bayan shi kuma Allah ya gaya maka menene dabbatan ɗina a cikin Suratul Nur, ya ce ma wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Allah shi ya halicci kowace dabba daga ruwa ne asalinta. Sai aka ce fa minhum may yamshi ala batnihi wa minhum may yamshi ala rijlaini wa minhum may yamshi ala arba'in. Da aka ce wa minhum may yamshi ala rijlaini, daga ciki akwai mai tafiya da ƙafa biyu. Dan adam yana ciki, domin duk abin da zai daga ƙafa ya aje ƙasa, Allah na kiran shi dabba ne, li annahu yadubbu alal ardi, saboda yana taka ƙasa. Shi yasa Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi, ya ce illa umamun amsalukum. Kenan dabba ɗin nan mutum ne, dalilin yana taka ƙasa aka kira shi dabba, li annahu yadubbu alal ardi. Shine sai Allah ya ce idan yayi nufin kama mutane da azaba, to ba haka kawai zai kama su ba, a'a, akarajna lahum dabbatan min al-ardi, sai mun fidda masu mai wa'azi, shi ma an halicce shi daga ƙasa yadda aka yi su daga ƙasa. Kuma shi ita wannan daba tukallimuhum, za ta yi masu magana. Kenan mai wa'azin zai yi masu wa'azi ne. A lokacin da zai wa'azin, innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, mutane sun kasance ba sa sakankancewa da ayoyinmu, saboda haka sai su ƙaryata wa'azin. Da an ƙaryata wa'azin kuma sai azaba ta biyo baya. Ina fata an gane. Sai ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Allah ce wa yawma, akwai wunin kiyama, na hashuru min kulli ummatin, za mu taro kowace al'umma, faujan, jama'a jama'a, kamar yadda aka ce iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, shine faujan ɗin nan, mimman yukazzibu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata da ayoyin mu, fahum yuzauna, duka za a taro su a taso su ana nan.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما ماذا كنتم تعملون.
Hatta iza ja'u, har lokacin da za su zo, Allah sai ya tambaye su ya ce a akazzabtum bi ayati, yanzu kun ƙaryata da ayoyina, kuma walam tuhidu biha ilman, alhali ba ku kewaye da sanin su ba. Baka haddace Qur'ani, kasan Qur'ani, kasan ciki daban shi ba, amma kana da bakin cewa ba kaza cikin Qur'ani. Shine akazzabtum bi ayati, yanzu kun ƙaryata da ayoyina, walam tuhitu biha ilman, alhali ba ku kewaye da sanin su ba. To amma za kuntum ta'maluna, me ko kasance kuna aikatawa? Ya aka ba ku haddace Qur'anin ba? Sai Allah ya ce
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Wa waqa alqawlu alaihim, sai kalmar azaba ta tabbata ta akan su, bima zalamu, sababiyar zaluncin da suka yi, fahum la yantiquna, ran nan ba su da ikon ta cewa.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ya ce alam ya raushin mutane ba su gani ba, anna lalle mu ja'alna laila, mu muka sanya dare, liyaskunu fihi, dan mutane su natsu a cikin daren nan, wannan hara mubsiran, wuni kuma abun lura ne, kowa ya tai neman taro da kobo. Duk da cewa daren ana yin bacci, da rana ma Allah ce shi ma ana iya ɗiban wani lokaci a yi bacci in zai yiwu. Wa minayatihi manamukum bil laili, sai ya ce wannan hari wabtiga'ukum min fadli. Ina fata an gane. Saboda haka in zai yi shi ma an ba da dama. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna fi zalika, a cikin irin wannan lamari, la ayatin, ayoyi ne, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. Wa yawma yunfaku.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين.
Allah ce wa yauma, akwai wunin da yunfakhu, za a yi busa, fi suri, a cikin jikunnan bayi, fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi, wanda ke cikin ƙasa da wanda wato ke sama za su firgita ga baki ɗaya, shine ma'anar fafazi'a, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Su mutanen ƙwarai Allah zai mana bayanin su nan gaba kaɗan, zai ce wa hum min faza'i yawma izin aminun. Ya ce wa kullun, dukkansu, atuhu, a wata kira a tauhu, za su zo wa Allah dakhirina, suna kaskantattu. Sai ya ce yaya?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Ya ce wataral jibala, ran nan zaka ga duwar watsu saboda girgiza ta tashin alkiyama, tahsibuha jamidatan, zaka zace su cewa a sandare suke yadda suke asalin su, wahiya tamurru, sai dai kaga wannan duwatsu suna gittawa, marar sahab, yadda kaga girgije zai taso ba nauyi ya wuce, haka shi ma dutse zai tashi yana cikin hirgici. Sai Allah ce sun Allahi, wannan shine aikin Allah, allazi atqana kulla shay'in, wanda ya inganta komi wurin halitta shi. Saboda haka atqana shine al-itiqan, wato inganta abu wurin halitta shi. Wani abun kakkaga ka taba shi ya roshe ko ka taba shi ya lalace, duk yadda kaga an yi shi, wannan abun shine ingancin shi. Ina fata an gane. A ɗabi'a akwai abun da ta wurin shi shine ingancin shi, akwai abun da ko kai in ka zo neman wani abun, abun so kake laushi. Akwai abun da kuma in ka zo wajen neman shi, in ka taɓa shi ya tauri, nan ne yayi inganci. Ina fata an gane. Yanzu in aka kai maka niƙa, shi mai niƙa in ya taɓa haka, laushin shi shine mi? Shine ingancin shi. To amma in ɓarji ne haka kai, shi kuma in ɓarji ka ba da ya kai ya laushin, shine ingancin shi. Ina fata an gane. Shine ma'ana sun Allahi lazi atqana kulla shay'in. Saboda haka akwai abun da an yi shi da an taba shi roshewa zai, amma shine ingancin shi a wurin wanda ya yi shi. Innahu khabirun, Allah shine mai ba da labari, bima taf'aluna, game da abin da kuke aikatawa. Yace yaya?
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Allah ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu khairun minha, yana da mafi alkhairin abin da ya aikata ɗin nan. In ɗaya yayi, Allah ya ce za a bashi 10. Shine ma'anan man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wahum, su mutanen ƙwarai, min faza'i yawma izin, akan girgizar wannan wuni, wato firgici na wannan wunin, aminuna, suna amintattu. A wata kira wahum min faza'in yawma izin aminun, wato firgitar da za a yi ranar tashin alƙiyama, Allah ce mumine su a natse za su tashi cikin kwanciyar hankali. Allah ka samu a ciki. Sai ya ce yaya?
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da mugun aiki kuma, fa kubbat wujuhuhum finnar, za a kifa huskokinsu ne a cikin wuta. Ya ce hal zauna, ba abin da za a sakan ka muku da shi, illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Zaka ji an ce fa kubbat, kama an yi Hausa da aka ce za a kifa huskokinsu a wuta. Wannan sai mu ce ɗabi'a ce ta Bahaushe, yakan ɗauki kalmar Larabci sai ya maida ta Hausa. To a cikin wannan kuma wato yana da ɗabi'a in ya tadda ba sai ya maida ta fa. Za mu buga misalai da biyu haka ko uku. Kamar yanzu misali an ce fa ko bat, za a yi mi? Za a kifa huskokinsu a wuta. Amma in ka diba ba ce a wurin, amma shi kuma Bahaushe me yasa wurin? Fa. Kamar da aka ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada, wanda yake tafiya huskar shi a kife ƙasa. Kaga can in ka diba ba ne, amma shi kuma Bahaushe me yasa? Sai ya sa fa. To sai mu ɗauki hisabi da aka ce lita'lamu adada sinina wal hisab. Shi lissafi hisab ba ne ƙarshe, amma shi Bahaushe sai ya ce ma lissafi, sai ya cire wannan faɗin ya sa me? Ya sa ba.
Da ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillahi, ba yadda za wata musiba ta samu mutum sai da yadda Allah. A Larabci sai aka ce musiba, shi kuma Bahaushe sai ce ya sai ce musifa ce wannan. Ina fata an gane. To saboda haka ɗabi'ar yaren Bahaushen kenan, yakan ari Larabci sai ya dace mai kai, sai ya sa nashi, sai ya jona. Saboda haka kakkaji kama an yi ice da mai kama da aka ce fa ko bat, Larabcin ne Bahaushe ya ɗauka ya sa kifawa, ya cire ba ya sa fa. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kamar ɗabi'ar shi kuma wata da yake in ka bi yaren na Hausa, ka bi yaren mu Fulani, ka bi yaren Hausa, za ka gane yadda ake yi ana ma ƙirƙirar yaren. Za a ɗauki kan wuri kaza ne a kace a jona nan. Da za a cire Larabci, a cire Turanci, to Bahaushe zanne zai bai iya magana. A ce cikin yarenka cire Larabci, cire Turanci, to zai zanne ne ya shiru, ba abin da zai faɗi. Ina fata an gane. Akwai inda za ka samu shi kuma yakan cire radi ne sai ya sa lam a wurin. Shi kuma asalin abun an samo shi daga ƙasar Sokoto. Za ka samu babban malami, maimakon walar dalin zai ce walar lalin, kuma in ka ce ya rubuta radin zai rubuta ma ya san radi ne wurin. Ina fata an gane. To sai mu ɗauki sai ka ce mace mai al'ada, ya ake ce ma abun? Haila, amma ka san radi ne a wurin. Wa yas'alunaka anil mahidi fa'tazilun nisaa fil mahidi, ai radi ne ko? To sai ya ce ma haila, kenan ya ɗauki radin ya mai da shi lam. Sai mu ɗauki alƙali, ai alƙadi ne ko? Wallahu ya ƙadi bil haƙƙi, daga alƙaba hukunci ne ai. To amma sai a ce mi alƙali. Sai mu ɗauki alwudu'u, mine ne alwudu'u? Alwalla, sai a ce alwalla maimakon alwaba. Ina fata an gane. Kenan Bahaushe yakan yi irin waɗannan ɗabi'un da dama, wanda in akwai lokaci za a iya zama a fayyace maka ga baki ɗaya ga yadda aka ƙirƙiri Hausa. Ana katso kancan ne sai a jona da can. In ka kalli Bahaushe yana Hausa, kawai za ka yi ta ganin ga yarukan nan na Larabcin yana ta hidda su, amma shi bai ma san su ne yake katsa yana jonawa ba. Ina fata an gane. Ta sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, Annabi ya ce inna ma umirtu, ya ce kawai an umarce ni ne ni an a'abu da rabba hazihil baldati allazi harramaha, in bautawa ubangijin wannan gari wanda shi Allah ɗin ya tsare shi ya sa mashi daraja, shine garin Makka. Yace domin shi Allah walahu kullu shay'in, komi nashi ne. Yace wa umirtu, an umarce ni ni Annabi Muhammad, an akuna minal muslimin, in kasance daga cikin musulmi, kuma ga abin da zan yi musulunci da shi.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Yace wa an atlu alqur'ana, kuma an umarce ni in ta karanta alqur'ani. Yace faman ihtada, duk wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsihi, kawai yana shiryuwa ne sakamakon shiryuwar wa kansa ne. Wa man dalla, wanda ya bace kuma, fa qul, ka ce inna ma ana minal munzirin, ni dai ina daga cikin masu gargaɗi, in nayi gargaɗi na gama, tilas ba nawo ba ne. Yace yaya?
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Yace wa qul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sayurikum ayatihi, da sannu shi Allah zai gwada maku ayoyin shi, fata'rifuna za ku gane su yau da kullum, sai dai in ku kiyarda. Wa ma rabbuka bi ghafilin, Allah bai zan marabkani amma ta'maluna, gabarin abin da kuke aikatawa ba. Yace
سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم.
Da kyau.
تلك آيات الكتاب المبين.
Gonga yawti hoore mawɓe holantaaki, eɓe holanne eɓe hoola. Suratul Qasas makkiya, mai aya 88, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Ya ce Tasim Mim tilka, waɗancan haruffa da ka gani, ayatul kitabi, suna daga alamomi na littafi almubin, wanda yake bayyana ƙarya da gaskiya. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Natlu alaika, kai Annabi Muhammad, muna baka labari. Min naba'i Musa, labarin Annabi Musa, yau za a ɗauko maka tun daga haihuwar shi Annabi Muhammad, ka saurara ka ji. Ka san an ɗauko labarin aka je suratu Taha ko aka je suratu Shu'ara'i ko aka je Sabbi, za ka yi ta ganin sunan Annabi Musa ɗin. Mun ce an yi shi so 136, shine ƙalawin. To a nan sai Allah ya ɗauko tarihin yadda aka yi aka haife shi tiryan tiryan cikin Ƙur'ani. Ya ce, Natulu alaika, muna baka labari, min naba'i Musa, labarin Annabi Musa, wa Fir'auna, da anne Fir'auna, bil haƙƙi, labari na gaskiya, li qaumi yu'minuna, ga mutane masu imani. Sai Allah ya ce,
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Da kyau. Allah ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa. Duk inda aka ce fir'auna kowa yana da labarin shi. Fassara ta ɗaya kenan. Ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala, ya yi girman kai, fil ardi, a bayan ƙasa, sai ya zo daidai da Allah ta'alu alayya wala ta'alunna uluwan kabira. Ina fata an gane. To inna fir'auna, lalle fir'auna, in ka fassara ala fil ardi, ya ɗaukaka bayan ƙasa, haka yake. In ka fassara zai ɗauki kamar irin la'ala can. In aka ce kuma ala fil ardi, ya zama ya ɗaukaka a bayan ƙasa ko ya yi girman kai a bayan ƙasa. Akwai kuma ala waccan wadda ka sani, wadda ta zama a kan abu kaza. Ina fata an gane. Ita kuma za ka samu za a yi lamun. Bayan an yi lamun sai a yi mi? Sai a yi ya a gaban wannan lamun ɗin. Ina fata an gane karatun. Kama a ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga ala ɗin can ba za ka same ta irin wannan ba, za ka same ta tana da ya ara ne. Ina fata an gane. La'ala hudan mustaqimin, shi za ka samu ana magana ala ne irin wancan wanda za a ce alal ardi. Ina fata an gane. To wannan kuma za ka same shi mai lamalif, shine inna fir'auna, shine iri ɗaya wancan wanda aka ce wala ala ba'dhum ala ba'd. Ina fata an gane. Shine sai Allah mai girma da kuka ce inna fir'auna, lalle fir'auna, ala fil ardi, kuma waje ala ahlaha shi'an, ya sanya mutanen ƙasar shi, mutanen garin shi, mutanen inda yake mulki, ya sa su shi'an, ya kasa su sun koma ƙungiya ƙungiya don ya ji daɗin taka su yadda yake so, saboda idan kansu ya riga ya haɗu to babu yadda za a yi ya masu abin da ya ga dama. Wannan ɗabi'a ce mummuna wadda al'umma idan aka raba kansu to za su yi daɗin takawa. Bari in ma misali da al'umman musulmi. Ka ɗauka yanzu duk mai sallah a ce kansu haɗe yake a duniya, in dai kana sallah ka ansa sunan musulunci, a ce kan kowane musulmi haɗe yake, wa isa ya taɓa musulmi ɗaya? Ba wasu al'umman musulmi da za a taɓa. Amma me ya faru? Sai ya zama an kafa ƙungiyoyi daban-daban. Idan aka zo ana taɓa ɗan wata ƙungiya, wancan ɓangaren sai su riƙa murna suna cewa alhamdulillah. Kada ku manta, a Zaria an kalkashe waɗanda suke yin sallah, amma wasu masu sallah suke yin murna. A batta sun yi kuskure, ko shakku babu ga abin da suka yi, sun yi kuskure, eh, to abin da ya faru da su ɗin ba abin da za ka yi murna da shi ba ne. Dan ɗan adam ne zai iya kuskure, kuma za a iya zuwa a yo mai kuskure. Bari ma misali, yanzu mu muna zama mu mun ce sai Ƙur'ani, ba mu san iya al'ummar da Allah ya hore mana ba, waɗanda sun yarda da da'awar da muke su ma suna can suna yi. To za a iya samun wani can ya taurin kai a wani wuri, ya yi abu ba daidai ba, ya ja wata rigima. Shin wannan rigimar shi kaɗai za ta shafa?
Tana iya ta shahi har wanda bai ji ba bai gani ba. To ashe ba abun murna ba ne, kai ma duk irin aƙidar da kake ciki za a iya zuwa a jawo ma wata ran. Ina fata an gane. Saboda haka kenan bala'i in ya faɗa ma mutum ba a yin murna da shi. Amma sai aka wayi gari kirikiri an kalkashe mutane, wasu kuma a mumbari zaka ji suna murna, suna jin daɗi. To haka su ma na can ɓangaren da wani bala'in zai samu waɗancan kuma ca za su yi alhamdulillah. Saboda haka da an raba kan al'ummar musulmi, to duk waɗanda za a yaƙa za a je a yaƙe su ne, sauran al'ummar musulmi za su ga ba da su ake ba, da 'yan ƙungiya kaza ake. Shine illar ƙungiya. Shine waje ala ahlaha shi an to Fir'auna ya fara wannan abun, duk ya raba kan jama'a. Ko 'yan siyasa yanzu haka in suka ga dama suna yin haka nan, idan aka gane jam'iyya kaza za ta iya yin tasiri, to sai a samu al'umma a kalkasa su, a sa su su shiga takara, wannan ya tsaya can, wannan ya tsaya can, yanda in an tafi an yi nisa sai su dawo su ce duk masoyanmu su koma wuri kaza. Ina fata an gane. To shine Fir'auna ya rarraba al'umma suka koma kashi-kashi, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunanar da wasu, kuma yuzabbihu abna'ahum, yana yayyanka ƴaƴansu, wa yastahayi nisa'ahum, kuma yana ƙyale matan. Innahu kana minal mufsidina, domin shi me dalilin shi? Innahu kana minal mufsidina, saboda yana daga cikin mabarnata kawai. Kamar wannan jimla ta'liliya ce, me dalilin da yasa yake kashe mutane? Sai aka ce innahu kana minal mufsidina, saboda yana cikin mabarnata. Akwai wanda kawai yana gaba da wanzuwar ɗan adam, ana samun ɗan ta'adda wanda kawai yana gaba ne wanzuwar ɗan adam, kawai zai iya zuwa ya kashe mutum, ba sata zai ba, ba komai zai ansa ba. Ina fata an gane. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Shine can aka ce wa iza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasla. Wanda za a samu shi yana gaba da arziki ne, wancan da aka ba da labarin shi yanzu zai je ya tadda shifka ya sare, in ya tadda an yi haihuwa ƴaƴan dabbobi ya kashe su. Me dalilin shi? Kawai gaba yake da ya ga ruhin asiri. An taɓa kama wani bature a wata ƙasa, haka kawai ya ɗauko bindiga ya ci gaba da harbin mutane, kahin ya je hannu ya kashe mutum 70, 70 da ‘yan kai. Ina jin an yi wannan abun 2000 wani abu ne, 2000 da ‘yan kai, ba kai 2010 ba. Da aka kama shi aka yi bincike aka ga bai da alaƙa da ma addinin musulunci, balle a ce an cusa mai wani ra'ayi ne na addinin musulunci ko ta'addanci. Aka je aka auna shi, aka ga ƙwaƙwalwar shi lafiya ƙalau, ba ta da matsala. Aka tambaye shi me dalili, akwai wani abu da ke dame shi, ya ce na farko shi dai bai da taɓo hankali, lafiyar shi ƙalau, kuma shi bai da alaƙa da addinin musulunci, saboda haka shi kawai haka ya ga ya dace ya yi. Ya ce shi haka ya ga ya dace ya yi kawai, shi shine dalilin shi. Aka ce to ya faɗi laihin da suka yi mai, ko kuma me aka yi aka bashi haushi, ko kuma a ƙasa mi ke bai cimmawa ba, wani guri gare wanda ya so ya cimma gurin ma duk abin ya bashi haushi haka ya ce shi bai da matsalar komi, bai da matsalar tattalin arziki, bai da wata damuwa, ba wani guri da ya sa gaba bai yi shi bai ce shi dai haka ya ga ya dace ya yi. To iri irin su kenan. Shi ma Fir'aun nan kaga ai ba bugu ba zagi, haka kawai ya kama mutum ya yanke. Aka ce saboda me? Ai ce innahu kana minal mufsidin, saboda yana cikin mabarnata kawai. Shine dalilin shi. Ai akwai wanda ke tafiya da rubas, shi daidai din kowa. To shine birkicen shi, birkicen kowa shine daidai din shi. To yaya?
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Ya ce wa nuridu, mu kuma shi ga abin da ya ɗauka Fir'auna yana ci gaba da kashe su, yana wulaƙanta su, yana bautar da su. Shi kuma Allah ya ce mu kuma mun yi nufin wani aikin. Wa nuridu, muna nufi, an namunna alal ladzina tud'ifu fil ardi, mu baiwa akan waɗannan waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasai, wa naj'alahum a'immatan, musanya su su ne jagorori, Wa naj'alhumul warisina, kuma su ne za su gaje duk dukiyar da su Fir'auna suka mallaka, sai mun sa sun zama su za su gaji kasai. Amma kuma gashi yanzu ana raunana su. Yaya?
ونمكن لهم بالأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Kenan Fir'auna yana jin tsoron Banu Isra'ila su yi tasiri, don ya san irin kama karyar da ya yi masu, to da haka yana tsoron wataran su samu tasiri. Ina fata an gane, kamar kai ne jam'iyyar ka kai waccan jam'iyya kama karya, kai mata abun da ka ga dama, kai murɗiya, to za ka ji tsoron ta ci zaɓe. Saboda katta mai da ta yi. To shine wani wakila lahum fil ardi, kuma mun ba su matsayi a bayan ƙasa, wani riya Fir'auna, wato za mu ba su matsayi a bayan ƙasa, almustaqbal ne. Ya ce wani riya Fir'auna, kuma za mu nuna wa Fir'auna wa Hamana da Hamana wa junudahuma da rundunoninsu minhum daga cikinsu, za mu nuna musu ma kanu ya hazaruna, abin da suke tsoro, duk abin da suke tsoron ya faru na Banu Isra'ila su samu matsayi, Allah ce sai ya samu. To ana nan ana cikin wannan hali kenan, ayoyin na nuna maka Fir'auna na ɗaukan mataki, yana takura wannan ƙabila ta Banu Isra'ila don kada a samu wani ya yi tasiri har ma ya zo ya riƙe matsayi, kada ya je ya mai da martani kan abin da yake masu. To ana cikin haka kuma sai Allah ya alkawarin cewa sai an haifi wanda zai zo ya samu wannan martaba. To shi kuma Fir'auna ya ce to da an haihi namiji a yanka shi, amma mace a ƙyale ta. Saboda haka wanda zai yi mulkin hayye tasiri namiji ne ai. Don haka to shi bai yadda a haihi namiji ya girma ba. In dai namiji mace ta haihuwa, in dai ɓangaren yan Banu Isra'ila ne ba ɓangaren shi ba, to a yanke shi. Kuma haka aka ci gaba da yi. Da kin haihi namiji, in dai kina ɓangaren Banu Isra'ila, Fir'auna zai sa a yanke shi kawai. Ke baki ma fara, da kin haihi namiji ma za ki kai a yanke kawai. In mace ce kuma a batta, a ci gaba da bautar da su. To ana cikin wannan hali na yanka jarirai ne, sai ga mahaifiyar Annabi Musa ta ɗauki cikin Annabi Musa, kuma ta haife shi. To kuma yanka jarirai ake yi. Me ya faru?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wa awhayna, sai muka yi wahayi ila ummi Musa, zuwa ga mahaifiyar Musa bayan ta haifi Annabi Musa. Aka ce an ardi'ihi, ki shayar da shi mana, ki ci gaba da bashi nono. Fa'iza khifti alaihi, idan kika ji tsoro dangane da shi kuma saboda halin da ake ciki na yanka jarirai, to fa alqihi fil yammi, jefa shi teku. Ka ji wani yaren. Maimako a ce idan kina jin tsoro to goya shi ki adana ki ɓoye, sai aka ce in kina jin tsoron ya samu matsala, jefa shi teku. In ba Allah ba zai wannan magana. Abin ya saba mu hankali ai. Kamar kai ne kana riƙe da kuɗi rafa guda 'yan ɗari ɗari, na ce to in kana jin tsoron ɓarawo, jefa su wuta. Ai kaga yaren da ne dole ba wanda zaka gane ba ne. To shi ma wannan yare ne na Allah sai shi. Ya ce fa'iza khifti alaihi, Allah ce idan kina jin tsoron wata matsala ta samu wannan jariri naki sabuwar haihuwa, fa alqihi fil yami, jefa shi teku. Sai Allah ya ce to wala ta khafi, kar ki ji tsoro na abun da zai same shi a cikin tekun, wala ta zani, kuma kar ki bakin cikin rabuwa da shi. Inna raduhu ilayki, mun maki alƙawari sai mun maido maki shi, kuma waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi daga cikin annabawa ma'aika. Sai Allah ce in kin tashi jefa shin, a niqizi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala ayniya iz tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabista sinina fi ahli Madina thumma ji'ta ala qadar ya Musa da kuri.
Shine sai aka ce inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. To gashi yanzu ta yi abin da aka sa ta ci akai a niqzi fihi fit tabuti, ki samu akwati. A tabut yana da bambanci da asunduq. Sunduq shine akwati wanda ake mu'amala da shi yau da kullum, amma a tabut shine irin akwatin da ake sa gawa ciki. Irin shine aka aje wato kayan nan na yaƙi na Annabi Musa wanda tarihi ya zo a baya. To nan sai aka ce ki samu irin akwatin nan wanda ake sa gawa, ki sanya shi ciki, ki shirya shi, sai ki ɗauke shi kawai ki jefa tekun, ki taho gida kawai ki ƙyale. Saboda imani da yadda da Allah bata Musa ba. Kaji manya mana. Da'a kenan. Aka ce yi kaza kawai ta yi. Ka san duk abin da kake yadda da shi. Ba na taɓa gaya muku ba, ɓarawo ne kawai 'yan fashi suka tare wani jariri ya fashe da kuka. Ana ɗaga jaririn haka, ɗan fashi da makami ya dibi setin kan ya halbe. Ita ma waccan jaririn ta ya fashe da kuka. Sai ce idan na ƙara jin ƙara jaririn nan zai bi gudan. Har aka gama fashin tari ba ƙara jin yaro yayi ba. Ita uwai ita sanya ita ta sanya ta yi. Amma ka san in gida ne uban ya ce ke da Allah ba da san yaron nan na kuka, ca zai ya zan yi da shi, na ba shi nono ya ki kamawa. Inda kai ana ganin ka kullum. Tana ce ta ba shi nono ya ki kama, to ya zan yi da shi. Amma can ana yin bayani. Shiru. Eh. To shine shi ma nan aka gaya mata haka. To me ya faru? Faltaqadahu.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Faltaqadahu alu fir'auna. Shin ba an jefa shi tekun nan ba ne saboda tsoron kada fir'auna ya samu labarin akwai shi? To Allah gwani, faltaqatahu alu fir'auna, sai mutanen gidan fir'auna suka tsinci shi Annabi Musa din. Su suka tsintai. Liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Ga lamul aqibatu was sayrura fa. Liyakuna lahum aduwan, daga ƙarshe sai ya zame masu maki. Kaka ce liyakuna dan ya zama haka, ba lamu ta'lil ba ne. Daga ƙarshe sai ya zame masu wato maƙiyi kuma abun bakin ciki. Domin inna fir'auna, lallai fir'auna, wa hamana da hamana, wa junudahuma da rundunoninsu, kanu khadina, sun kasance mutane ne masu kuskure irin na ganganci. Wa qalat imra'atu fir'auna.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Da kyau. Wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar fir'auna ta ce bayan an tsinto shi, ta ce qurratu ainin li walak, wannan yaro da aka tsinto ko zai iya zame mana farin ciki da ni da kai, don haka ni ina ba da shawara, la taqtuluhu, kar ku kashe shi. Yace domin ta ce a sa an yanfa ana wannan zai iya mana amfani, aw nattakhidahu waladan, ko ma mu riƙe shi matsayin ɗa. Allah ce dukkan su hum la yash'uruna, ba su san menene zai faru ba, amma take wa alqaitu alayka ce ta yi aiki mahabbatan minni. Allah ya cusa ƙauna ce ta daga wurin shi, ya sa ma wannan matai ƙaunar Annabi Musa. Dama ita kuma mai imani ce mata Fir'auna, haka tarihi ya nuna. To sai Allah ya cusa mata ƙaunar Annabi Musa, tana ganin shi, daga nan kuma ta ba da shawara, kuma Allah ya sa mai faɗa a ji ce a gidan. Da ta faɗi ta ce kada a kashe shi wannan. Ashe kenan kaga al'ada ta kashewa ce ake, da an ga jariri inda yana da alaka da Banu Isra'ila kashe shi ake. To wannan ana ganin shi sai ta ce to kar a kashe shi, zai iya zaman mana ɗa kuma zai yi mana amfani. To yaya?
وقالت امرأة فرعون
Wa asbaha fu'adu ummi Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Wani abu sai Ƙur'ani. Labarin ana ma shi ne ɗaya bayan ɗaya, a ɗauko wannan faifai, in aka kai shi sai kuma a ɗauko wannan faifan. Yanzu asali an ɗauke mu zuwa cikin gidan matai sadda ta haihu, halin da take ciki, ga jariri gabanta, ga tunani ya kama ta na ana yanka jarirai. To sai aka ba ta umarni, sai aka ce ta ɗauki jaririn nan, an ba ta mafita kenan, ta jefa shi tekun. To da ta jefa shi tekun, sai labarin ya bar wurin matai ya koma da mu teku, abin da ya faru ga a can an tsince shi. To da aka tsince shi, sai labarin ya bar teku ɗin saboda an tsinto shi, abin labarin ya baro can, sai ya dawo cikin gidan Fir'auna saboda nan aka kawo jaririn, don labarin yana bin jaririn ne. Ina fata an gane. Tarihin na isowa cikin gidan Fir'auna, to sai kuma tunanin ya wannan uwa ta Annabi Musa take ciki tunda ta jefa ɗanta a jariri a cikin tekun, sai aka ɗauko tarihin aka maido shi gidan matai a gaya muku halin da take ciki bayan ta jefa jaririn. Ta ji ƙur'ani. Irin yadda ake zuba tarihin yadda hankali zai ɗauka. A ɗauko nan a aje maka, sai a ɗauko wannan tarihin don ƙwaƙwalwarka ta hararo yadda abin ya faru. To yanzu sai aka koma can gidan matai wadda ta rabu da wannan jariri. Mahaifiyar Annabi Musa. Shine wa asbaha fu'adu ummi Musa. Sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari farigan. In aka ce ma abu farig, ana nufin ba komai ciki sai wannan abu ƙwara ɗaya, kamar da aka ce imla'il faragha fi ma yali. To kenan sai ya zan ba komai cikin zuciyarta in ba tunanin Musa ba. Ina fata an gane, shine ma'ana farik. Shi yasa aka ce fa iza faragta fansab. In ya zama ka gama abubuwan da kake, ka samu lokaci kenan, in ka samu chance, in ka samu zarafi, in ka samu faraga ko. Shi yasa aka ce sanafrugu lakum, shine ayyai kaka ga ya sake nan ciki, shine sanafrugu lakum. Allah ce zan samu lokaci in ware saboda ku, ku mutane da aljanu, in maku hisabi. Shine zan ware maku lokacin ku na hisabi. Ina fata an gane karatu. To shine nan sai aka ce wa asbaha fuadu ummi Musa, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari farigan, ba komi cikinta in ba tunanin Musa nan ba. Sai Allah ce in kadat, can mai ɗaya, in kadat, kiris ya rage, latubdi bihi, da ta yi bayani dangane da shi, da ta hito tana kai ni fa jariri na wallahi teku na sashi, wai ba ku ji wani labari ba? Shine Allah ce in kadat latubdi bihi, kaɗan ya rage saboda wannan tunanin, sauran kaɗan ta hito ta ce kai, ta fasa kwai ta ce ni fa na jefa jariri na teku. Sai Allah ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun yi ɗauri a cikin zuciyarta ba, domin Allah ne ya gaya mata ki yi kaza, ki jefa shi, mu za mu maido maki shi. Allah ce mun ɗaure zuciye ne litakuna minal mu'minina, dan ta zama daga cikin masu imani. Shi yasa Allah ya hana ta fasa kwai. To duk da haka sai ta kira yayar Annabi Musa ɗin, wadda ta san mai wayo ce, mai hankali, za ta iya zuwa ta CID ta gano me ake ciki, domin ta ji labarin cewa an tsince shi yana wuri kaza. Sai ta gaya ma yaye, ta ce yaya?
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat, sai ta ce li ukhtihi, ga yayar shi Annabi Musa ɗin, ta ce qussihi, bi bayan shi ki shaƙo mana labari. Shine ma'anar qussihi, bi shi. Daga nan aka samo ƙissa ai da alƙasas, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alƙasas. To don me aka samu wannan sunan? Wato saboda duk tsayin labari, idan labarin nan zai cika ƙasar biyu ko uku, to baka iya hiddo magana biyu lokaci ɗaya, da ƙwara-ƙwara ne za ka hiddo wannan kalma, sai wannan ta hito, wannan ta hito. Shine in aka jona su sai su ba da labari dogo. Ina fata an gane.
Shine qassal khabar, ya ba da labari. To duk yadda kake son labarin na mutane su fahimce shi, su ji daɗin shi ko su gane shi, bai yiwa kai firzowa ɗaya duk ya hito. Zai yiwu? Haka ko karatu ne za ka yi, kana so ka karanta ayoyin Ƙur'ani izu guda, zai yi kawai saboda ka san karatun tsaba ƙwarewarka, put kawai ka hiddo shi duka izun guda? Sai ka riƙa faɗi baƙi, wannan baƙi ya biyo bayan wannan, ka faɗi fa, ka faɗi ra, ka faɗi ƙaumai ruwa, haka kai aya, sannan ka ƙara faɗi, da haka sai ka tara ya kai izu. Ba haka ba ne? Shi yasa ake ce ma labari ai ƙissa, saboda abu ne wannan ya biyo wannan, wannan ya biyo wannan, sai su haɗu su jone sai su zama jimla. To shine sai aka ce qussihi bishi, kamar yadda labari wannan ke bin wannan, wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan, hayyata da jimla. To shine sai aka ce qussihi bishi. To da ta je, fa basurat bihi an junubin, sai ta kyalla ta leƙa shi an junubin, ta gehe yadda ba za a gane cewa ta ma san shi ba. Wahum la yash'uruna, alhali su ba su san alaƙar su ba. Laifin daɗi. Gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora mu je da ta kaya. Bayan nan kuma muna sanar da ku rufe tafsiri idan Allah ya kai mu ranar Alhamis. A ran nan bi iznillahi ta'ala za mu rufe tafsiri na Ramadan kam shi sai wata shekara. Dalili shine in sha Allahu idan muka rufe tafsirin ranar Alhamis, Juma'a muna so mu kai ziyara masu suka, ina so in je in rufe masu tafsiri da suke yi na kwana biyu. Za mu yi Alhamis, za mu yi Juma'a ɗin, mu yi Asabar. So sannan kuma akwai garin Kafin Lemo, insha Allah bayan saukowa Juma'a, kuma wannan Juma'a mai zuwa can za mu jira mu yi wa'azi, wato bayan saukowa daga Juma'a ɗin kenan. Amma a Juma'a kuma za mu wuce zuwa masu suka don rufe masu tafsiri na Juma'a da Asabar. Ranar Lahadi kuma mu dawo gida don hidindimin sallah. Saboda haka insha Allah ranar Alhamis dai za mu rufe tafsiri. Duk wanda yake halarta wannan tafsiri ya zo ranar Alhamis da shirin cewa ran nan ne za a rufe tafsiri, mu yi ban kwana da ku, mu yi addu'a, mu roki alkhairin duniya da lahira, sai kuma wata shekara in Allah ya kai mu. To, yau 26 ga watan 4 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ansa tambayoyi da muka saba yi na wannan wata na Ramadan, kuma tambayoyin tafsirin Ramadan yau muna darasi na 23. Haka ne? Kuma muna sanar da ku rufe tafsiri na Ramadan ɗin nan na bana zai kama ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa ne. To daga nan washe gari Juma'a mu je masussuka kamar yadda muka ce mu yi tafsirin Juma'a da Asabar, daga nan mu rufe kuma mu yi kwana zuwa gida. Kuma a Juma'ar dai za mu yi karatu a garin Kafin Lemo tsakanin sallar Juma'a zuwa ko karatun awa ɗaya dai in Allah ya yarda. Shi kuma goron sallah, bi iznillahi ta'ala, na man Sabiu. Yaya? Komi ya kan kama? Kun gama sai ta komi? Haka ne? To, ranar yaushe? Ranar Alhamis. A ina za a yi shi? Dabai ko? Ƙaramar hukumar Ɗanja Local Government. To kun ji, kwamiti mai shirya karatun goron sallah ya shirya ya tsara za a yi shi ne a garin Dabai, Ɗanja Local Government. Saboda haka su ma suna zuwa goron sallah, za ku mai da biki. Yawwa, insha Allahu Ɗanja Local Government za a yi wa'azin kuma ranar Alhamis za a yi shi kenan, Alhamis ta sati bayan sallah da kwana 3 kenan ko? Kenan Alhamis da za mu rufe tafsiri ta jibi, to in wata Alhamis ɗin ta dawo ran nan ne goron sallah. Ina fata an gane. Kun ba ku tsara dai zancen kuɗin mota zuwa da dawowa ba sai lokaci ya yi ko? To shi kenan, to alhamdulillah. Zuwa yawa zuwa jibin in an zo rufe tafsiri za a ji kuɗin mota insha Allah wanda za su kai mutum su dawo da shi. To bismillah Allah makaranta mana tambayoyi guda biyar cikin tambayoyi.
Mai tambaya na farko.
Na'am.
Ko shawari ne ko tambaya ce raɗa?
Na'am.
Ta ce, Malam, assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ta ce malam, mijinta ya ban mata rabin tiya na masara da ita da 'ya'yanta, ina jin guda huɗu. Kuma ya ce idan an gama abincin nan a ɗiba a kai gidan wata gaisuwa nan kusa da su. To kuma hakan bata faru ba dai, bata kai ba. Da ya zo sai ya tambaye ta, ya ce yaya an kai abincin nan? Ta ce gaskiya ba a kai ba. Sai ya hauta da zagi, yana ta mata kankanci. To ta ce dai a taƙaice bata ce mashi komi ba. Ta ce to malami ne matsayinta?
To, na farko, idan har abin da aka faɗi ya tabbata cewa da gaske ne rabin kwanon ne, to ni dai a sani na rabin kwano bai iya yin wannan abubuwan duka. Yawwa, a ce duk gida akwai zuri'a har huɗu da ita kanta, sannan kuma a ce a ɗiba a kai wani wuri, abu ne wanda zai yi wahala. To ni kuma shawarar da nake badawa shine mu bi shawarar Ƙur'ani mana. Ai Allah ya faɗi a yi kwantiti na yadda ake yin abinci. Allah ya tsara mana abun. Idan kana da wasu baƙi da kake da masaniyar zo wasu, to su ma yanzu zamani ne, ka san da zo wasu sai ka faɗi a tsara hada su. Ina fata an gane. A can lokacin fa ba waya ma da za a kira waya a ce gani nan zuwa, Allah ya baka tsarin yadda za ka yi abinci. Wallazina iza anfaqu, sai ya ce mima.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ce muminai na ƙwarai su ne waɗanda idan za su ciyar lam yusrifu, ba su yin ɓarna, kuma wa lam yuqtiru, ba su yin ƙwamro, wa kana baina zalika qawama, suna yin abun tsaka-tsaki. To ya kamata matsayinka na mai gida da kai da iyalinka ka san quantity na adadin kaza ne ake ci. Musamman masara sanannen abu ne, ai ita ce galibin yawancin abincin da ake amfani da shi, musamman ga mai ƙaramin ƙarfi. To dole kawai a san cewa gidan nan adadi kaza yake yi, ranar da bai cika ba kuma kai ka sani, ita ta sani. Don haka ba wulakanci a ciki. Kenan duk wannan abun yana da alaƙa da rashin tsari. Ƙarshe ba a yi quantity na cewa kaza ne ake sawa a gidan ba. Ai ya kamata in wani abu ne ma ake awo da shi, to ana auna kaza ne, adadi kaza ne ake amfani da shi, shine aka san ana sawa ya isa. To ranar da bai cika wannan abun ba kawai ya san cewa abun ba zai biya waccan buƙatai ba. Ina fata an gane. Shi kuma dama al'adar Bahaushe ka sani, ɗan dai lokaci kaɗan ne tukunyar da ake tuwon da ita, to ita ce za ta koma ta miya. Saboda da ya ga buɗe ai kasan zai ƙaro aure, zai tara yayansu taru, dole wannan tukunyar ta tuwo ita ce zai mai da ta miya. Ta yaya? Eh, saboda haka kamar yadda ta ce, to mine ne matsayinta? Matsayi kwara ɗaya ne, cewa a zanna a tsara abincin a ban zargin juna, domin yanzu da ce wannan abincin ke ba ki iya ba da babu dama, kuma kai Allah ya azama cewa ka ciyar, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ja mashi ayi yaji.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تدار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك.
Saboda haka a ƙa'ida kowa shi yake haihuwa ma kanshi ‘ya'ya, ya tarbiyyantar da su, ya ba su sutura. Ba daidai ba ne ka haihuwa ma wasu ‘ya'ya ka ce haƙƙin nan da ke kanka ka haihi ‘ya'yan ka watsa su, wani shi zai ɗauki wannan haƙƙin. Ina fata an gane. Kenan farkon wanda zai maɗa sutura ya bashi abin da zai ci ya sha, wanda ya sala zuwa shi duniya, shi ne haƙƙinsa ke kan shi. To sai aka wayi gari kai ɗin da ka kawo shi duniya ka rasu, wa alal warisi mislu zalika. Ina masu gadon ka? Masu gadon ka su za su riƙe wannan abu da ka haifa. Don haka a ƙa'ida shine ba wanda zai maɗa sutura ya ciyar da shi sai mahaifin shi, sai in mahaifin ya rasu babu shi, to wannan su kuma waɗanda za su ci gadon shi su za su ɗauki waɗannan 'ya'yan su riƙe. Don haka ma yake wajibi ga duk wanda ya haifi zuri'a ya lura da rayuwarta, saboda duk abin da zai faru kana da haƙƙi a kai, sai dai in ka ba da iyakar tarbiyyar da kake iya badawa abu ya gagare ka, to wannan kuma Allah ya san ka yi iyakar ƙoƙarinka. Amma ya zama an samu sakaci daga wurinka, to ka sani kana da haƙƙi akan waɗannan yaran. Ina fata an gane.
Kuma ayan nan mu lura da ita da kyau, da ta ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mu ɗauka yanzu da akwai al'ada ta baya da ake yi, wadda idan aka kai mutum almajirci, akwai iyayen ɗaki waɗanda komi wani sa'a ma inda kaken sai ka samu abinci da kwanciyar hankali wallahi fiye da gidanku in gidan naku talakawa ne. Saboda za ka samu gidan buƙadda suna da ƙarfi, masu wadata ne, za su yi maka abin da irin miyar da ba a yin ta ma gidanku. Kuma sutura, wannan sutura sai ka ture, za ka ga can a baka, can a baka, ga tausayi. Kuma a lokacin su ma almajiran ba za ka ga mutum ya je yana zaman su ɗin tsire ba, ko zaman su ɗin shayi, ko bara kuɗi. Babu. Kawai wannan time ɗin na daidai sadda aka tashi da ka tafi abinci kawai an suwa ce, kuma sai ka dawo makaranta ka zanna kai karatu. Saboda haka a lokacin akwai tausayi, akwai wadata. To yanzu su ma waɗanda kake so ka je wurinsu, su kansu ‘ya'yansu sun gagare su, su ma ta kansu suke yi. Da haka shi kuma duk ɗan adam da bai da garantin abin da zai ci ya cika cikin shi, wallahi kakai mamaki, komi na duniya yana iya yi. Duk wanda bai da garantin abincin da zai cika cikin shi, dalilin abinci kan kazan naka mutu, to sai ka yi iyaka ƙoƙarin ka sannan ka yi ka mutu. Kana jin yunwa kawai shikenan kai zanne ka yadda ka mutu, wallahi sai ka yi iyaka ƙoƙarin ka. Duk abin da ka san ba a iya yi sai ka yi shi. Ina fata an gane. To don haka wajibi mu sa kulawa, mu sa lura, ko da za ka kai yaronka makaranta wani wuri, ka tabbatar kai da Allah ya azama ciyar da shi da yi mashi sutura, to ka ba shi abin da zai ci da abin da zai yi sutura, sai ka kai shi wani wuri ya karatu. Shi karatu dama kuma wato yana da buƙatar canza environment, wato canza wuri zuwa wuri. Matuƙar yaro ya wayo ya hankali, to in ana so ya karatu, to ya ɗan canza daga inda yake. Canzawa tana kawo abubuwa da dama. Na farko, akan rabu da abokai, saboda ka canza wani wuri daban, kuma za ka shiga cikin masu mu'amala wannan karatun. Baka ga 'yan boko ba, sai ka ga an yi dai wani wuri, an kuma zo an yi bodin. 'Yan bodin ɗin su 'yan dutsen ma sai a ɗauke su a kai su kankara, su kuma 'yan kankara sai a ɗauke su a kawo su ina? A kawo su dutsen ma. 'Yan nan dutsen ma kuma a ɗauke su a kai su Kankiya, 'yan Kankiya a ɗauke su a kai su Daura. Baka ga ana yi ba? Ko kana tsammanin duk 'yan bodin 'yan wannan garin ne ga baki ɗayansu? Eh, amma da suka rabu da can suka zo nan, sun canza environment ne, sun zo yadda za su iya samun dama su yi karatu. Ina fata an gane. A ƙa'idar karatu yana da buƙatar kaɗaita ne. Shi yasa ma mu a lokacin da kake muke yawon gardanta, shine duk inda ka je kai rani, to kuma ba nan za ka yi damana ba, inda kai damana ba nan za ka yi rani ba. Don da ka je ka saba da gari, to daga nan za ka ga ana gaya ma suna, ana gaya ma ɗaurin aure, a ce wane ma yana zazzaɓi, ai wata tsohuwa can ta mutu. To kana neman karatu ba ruwanka da wannan kai. Wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba, wanda zai rayu ya daɗe bai rayu ba. Ta yaya? Tambaya ta biyu.
To tambaya ta biyu. Ya ce, malam, ya ce ya samu wata matsala a rayuwar shi, domin yana da wata rashin lafiya wadda ya shekara 5 da ita. Kuma daga wannan rashin lafiya duk lokacin dai da ya sha magani ta yi sauƙi, to kuma sai ta taso. To daga wannan lokacin har kawo wannan azumin dai yana ta shan azumi kuma bai samu damar ramawa ba. Kuma gaskiya yana da wadatar talaucin da ba zai iya abin nan ciyarwa ba.
To shi yana ci ko bai ci? Ai rashin azumin cin abinci dai shine yasa ya zama bai azumi ko? To duk waɗanda suke ma hanyar yanda za ka yi kaci ɗin nan har kai kaci kake rayuwa, to su haɗu su yi ma yadda za a yi ka hidda wannan haƙƙi. Ka ciyar, wajibi sai ka ciyar. Tunda kana da rashin lafiya wadda ba za ka iya yin azumi ba, to ciyarwa ta zama dole. Tunda kai ɗin yanzu ne gashi kana raye, kuma mun san ba tsirara kake yawo ba, kana sa sutura. Kuma abin da ya hana ka yin azumin nan ai abinci ne ka riƙa ci. To hanyar nan da ka bi ka samu abinci, to wannan kuma za ka bi ta ciyarwa. Dama abubuwa ne guda biyu, sai a ce wanda bai iya kaza ya ciyar, wanda bai iya kaza ya azumi. To an san cikin biyun nan sai ka yi ɗaya. To yanzu azumin ne baka iya yi, sauran me?
Sauran ciyarwa, saboda haka ita ciyarwa ta zame maka dole sai ka yi ta. Tunda kai ɗin kana ci. Kuma akwai al'ummar da kake rayuwa da su, su kama maka ciyarwa ce wata kwana 30. Haka ne? Kuma yanzu kaga wannan bayanin da ake maka, kana nan ka ji an yi suna gidan shi. Billahi lazi, ai renin wayo ne. Karanta mun tambaya gaba.
Mai tambaya na gaba. Ya ce, malam, mu ɗaliban ilimi ne, ɗaliban neman ilimi kenan a taƙaice. Ya ce, malam, muna son a ƙare mana warwara a cikin akan wata aya da ke cikin Suratul Furqan, wadda ta yi magana Alƙur'ani ya zo ne a dunkule. To muna son a ƙare mana bayani akan wannan ayar, domin su 'yan littafi suna magana akan cewa Alƙur'ani ne ya zo a cikin wasu shekaru sama da 10.
To, su ma ba sun ce ya zo ga baki ɗaya wasu shekaru sama da 10. Abinda suka yi magana cewa an saukar da shi ɗin gaba ɗaya, amma sai aka kawo shi nan, wato sama ta ɗaya. Sai aka riƙa zuwa ana tsunkulowa kaɗan kaɗan ana kawowa gwargwadon buƙata. Saboda haka shi Alƙur'ani Allah ya yi magana ya ce, shaharu Ramadan allazi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadan, allazi unzila fihi alqur'anu, wannan shine aka saukar da Alqur'ani a cikin shi. Yace hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda, kuma hujjoji ne na shiriya, wal furqan, kuma shi ke rabe ƙarya da gaskiya. Sai mu tafi can da ya ce maka hemim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin.
حميم والكتاب المبين.
Yace
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Allah ya ce mu muka safkar da Alƙur'ani a cikin dare mai albarka, lalle mun kasance mu masu gargaɗi ne. Ya ce fiha yufraqu.
فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Da ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mun, sai ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin shi ne aka saukar da aka rarrabe komi, kaza haram, kaza halak, kaza daidai, kaza ba daidai ba. Aka ce amran min indina, wannan umarni ne na daga wurinmu. To akwai wani abu wanda yake da mahimmanci wanda zaka kallo shi wajen safkar da Alƙur'ani ɗin nan. Akwai ayoyi da dama waɗanda zaka ga an safkar da su sun dace da abin da ya faru a daidai wannan lokacin. Ka ɗauka kamar irin su iz tus'iduna wala talwuna ala ahadi war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Kaga hali ne ake ciki na yaƙi, ina fata an gane. Sannan kuma abin da ya faru na ƙazafi, abin na faruwa sai kaji Allah ya ce to fajlidu kulla wahidin minhum fajliduhum samanina jalda. Haka ne? To in ka ɗauki ayat can wadda suka yi magana ta cikin Suratul Furqani da suke magana kanta, ta farko farkon kan izu ne suke magana. Ayat ta ce jawota wa qalu.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ƙalar lazina kafaru anna suka yi bayani suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan, dan mi ba a safkar da alqur'ani jumlatan wahidatan a jimlace a lokaci guda ɗaya ba? Sai Allah ce kazalika, kamar haka ne, ailinu sabbita bihi fu'adaka, dan mu natsar da zuciyarka ne, warattalnahu, muka jeranta maka shi tartilan jerantawa. Kenan an yi ne don zuciyarka ta samu natsuwa, ka natsu da abin da ake saukar maka. Ina fata an gane. Saboda haka shi Alkur'ani da Allah ya saukar da shi, ya saukar da shi ne don ya natsar da zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Kaga shahar aka kira shi. Amma Annabi Musa lokacin da ya je an so attaura, an tattara attaura ne ga baki ɗaya aka haɗa mashi, aka ce fa kuzuha bi quwwatin wa murqaw maka ya akuzu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. Ina fata an gane. To tambaya ta uku ta ce ni.
Tambaya ta uku kenan ko ta huɗu?
To ta huɗu ce ko? Ta huɗu ce. To me ta huɗu ta ce?
Tambaya ta huɗu. Shi ma wannan bawan Allah ya ce akwai wani mutum wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya.
Na'am.
To kuma rashin lafiyan nan ya yi shekaru da ita kuma hankalin shi ya ɓata.
Na'am.
Ya ce to a cikin wannan lokuta da ya kwashe na rashin lafiya, yaya matsayin sallolin shi suke?
To dukkan mutumin da ya zama yaro ne ƙarami da wanda ya samu taɓuwar hankali, dukka kwanakin da ya da rayuwar da ya a wannan tsakanin baya da hisabi cikinsu. Saboda haka yaro ƙarami wanda bai kai baligi shari'a ta haushi ba, to babu hukunci a kan shi. Haka kuma wanda ya samu taɓuwar hankali shi ma babu hukunci a kan shi. Hukunci ya ƙare kan shi daga wannan ranar da ya samu taɓin hankali. Ina fata an gane. Domin da an karanta Ƙur'ani sai ka ji an ce inna fi zalika laayatin liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali. Ashe duk mutumin da bai da hankali, rishin hankalin nan iri biyu ne. Akwai rishin hankali na rishin imani, akwai kuma rishin hankali na haƙiƙa. To shi rishin hankali na rishin imani yana da hukunci, rishin hankali na haƙiƙa shi kuma wannan baya da hukunci. Ina fata an gane. To yaya mi tambaya ta ƙarshe take cewa?
To mai tambaya ta ƙarshe sai dai a yi haƙuri wajen karanta ta.
To yaya?
Ya ce malam, mutum ne yana cikin azumi sai rashin lafiya ta kama shi har ya amai. To aman nan kuma ya haɗe rabi ya zidda rabi. Ya ce to malam, azuminsa yana nan ko bai nan?
Wannan ƙazami ne shi. Shi dai amai baya karya azumi kwata-kwata. Sannan kuma ba daidai ba ne shi ɗin abin da ya don bai dace ma a ji wannan tambaye ba, jinta kawai. Jinta kai ma in ka ga irin ta kaka ƙara karantawa. Ƙazami ne. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To me tambayar ka? Ku saurara ga wani mai gaba da gaba, a saurara. To ya aka me tambayar ka? Muna jin ka, taso ka yi ta mana. Eh. Ina jin ka.
Malam shi a sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wai wahayin da aka mai na Alƙur'ani da haka aka mai ko da wara. Sai kuma
Gobe ya rubuto da.
To. Sai mi? Kamance ta. Annabi da aka aiko wa Ƙur'ani ya ce shin wai da Hafsu aka aiko mai shi ko da Warshu? Na'am ta. Tambayar da wannan bawan Allah ya ce, ni malam ina da tambaya. Shin Ƙur'ani da aka aiko wa Annabi Muhammad ya ce da Hafsu aka aiko mashi koko da Warshu? Haka kace ko malam? Ko ba haka kace ba? Eh? Eh shine ai Warshun ko? Da Warshu da Hafsu ai duk abu ɗaya ne. Da kace Warash ko kace Hafs duk ɗaya ne in an ce Hafsu ko aka ce Warshu. To na farko da Hafsu da Warshu duk ka je ka karanta tarihinsu ba wanda ya yi zamani da Annabi Muhammad. Bayan wucewar Annabi Muhammad ne aka yi Hafsu aka yi Warshu. To mu tambayar da muke kai Hafsu kila ka sani da Warshu, to ƙira'o'in guda bakwai ne ma akwai ƙalun a ciki. Saboda haka ba guda biyu ba ne, guda bakwai ne. To ya aka yi haka? Inda matsala take, da kai tunanin cewa akwai ƙira'a wanda ya mallake ta Hafsu ne ko kuma wanda ya mallake ta Warshu ne. To bai yi zamani da Annabi Muhammadu ba, ina shi ƙira'a Annabi Muhammadu? Ashe fashi ne ma ka ce ƙira'a Hafsu ce wannan ko ka ce ƙira'a Warshu, sai dai in kana so ka yi mutum magana ne da yaren shi don ya gane me kake so ka faɗi.
Amma dawa Allah ya ce a yi koyi da Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Saboda haka da Allah ya saukar da Qur'ani ya gaya mana da Larabci ya saukar da shi. Haka ne? Yace inna anzalnahu qur'anan.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ce mun saukar da Qur'ani ne, Qur'ani kuma an saukar da shi da yaren Larabci. To shi ko Larabci ba iri ɗaya ba ne, yadda ka san Hausa ba iri ɗaya bace. Yanzu idan ba Kano da ba Sakkwace suka haɗu suna magana, magana ce suke da Hausa, amma fa magana nan ba iri ɗaya bace, amma duka sunan shi Hausa. Idan kuma ka samu mutumin Kano da mutumin Lafiyan Bare-bari suna magana, Hausa ce suke yi, amma kuma Hausa ba iri ɗaya bace, amma kowanne bai da wani yare duniya sai Hausa. Haka ne? Idan ka tashi ka tafi Taraba, can ma za ka tadda ga Hausawa, amma magana su ta sha daban da ta Katsinawa. To kai ma inda ka san ƙasashen Larabawa za ka san cewa su Larabawan ba na yanki ɗaya ba ne. Akwai Balarabin Saudiya, akwai Balarabe na Egypt, akwai Larabawa na yankin Algeria. In suka haɗu suna Larabci, yadda ka san Basakkwace da Bakano akwai bambanci, to shi ma akwai bambanci tsakanin yarukan. To idan aka ware Larabawan gari ɗaya, aka sabkan masu da Ƙur'ani da irin wannan Larabcin nasu ƙwara ɗaya, su na can wajen sun zama saniyar ware. An sabkar da Ƙur'ani da yarensu, amma su an ware su. Dalilin haka yasa zaka zo ka tadda Ƙur'ani an karanta shi da kaza, an zo an karanta shi da kaza. Kenan Larabawan ne kowa aka sanyo shi ciki, ba wanda aka maida saniyar ware. To shi yasa sai wasu sai suka ware suka ce to ƙira'a iri kaza ita ta Hafsu ce, ta wane kuma ta Warsu ce, ta wane kuma ta Ƙalun ce. Dukkan hadisai kuma ba wani wuri ma inda aka faɗi sunan Hafsu aka ce an saukan mai da Ƙur'ani. Cire man ma a cikin Ƙur'ani babu. Saboda haka wannan cewa wannan ƙira'a sunanta ta Hafsu ko sunanta ta Warshu, sai dai ka gaya ma mutum dan shi ɗin ya gane me kake nihi. Kamar yanzu misali zan ma bayanin sallah, ai ka san dai ban yin tahiyya, amma ina so ka fahimce ni sai in ce wurin zaman tahiyya kaza ake karantawa. Me yasa na faɗi tahiyya? Dan ka gane nihi na. Saboda haka mu ma nan in muna karatu ka ji mun ce Hafsu ko Warshu, mun yi ne dan abokin magana ya gane. Ina fata ka fahimta. To wannan shine, Allah shi taimake mu. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الفاتح.